To alhamdulillah, alhamdulillah, iyayen Hanifa, wato yarinya 'yar shekara 5 da Abdulmalik Tanko da shi da abokin birminsa suka hallaka. Yau dai sun yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya a bisa hukuncin da kotu ta yanke na kisa ta hanyar rataya da ta yanke wa Abdulmalik ɗin da abokinsa a yau. Kazalika Fatima da take tare da su ita ma ta samu tukwici na ɗaurin shekara 2 a gidan maza. Wannan dai shine abin da ya faru a yau Alhamis 28 ga watan 7 shekara ta 2022. A yau dai iyayen Hanifa sun yi farin ciki game da godiya ga Allah, kuma sun ce dama ba su tsammani rashin adalci daga kotun ba, don haka hankalinsu a kwance domin addu'o'in da yarinyar ta sha da kuma irin jaje da aka ringa musu ma ya gamsar da su. Don haka dama suna jiran irin wannan rana, kuma gashi ta faru. Ga dai kalaman da aka yi hira da su da 'yan jarida da bakin su kafin mu ɗaura da sharhin da ya kamata.
Zuwa ban taɓa tunanin cewa ba za a mana adalci ba. To Allah ya tabbata an yi adalci, babu nan cewa jama'a sai godiya. Mutane da addu'o'i na jama'a da mutane suka zo na Allah muku albarka. Amin. Allah kowa ya mai da kowa gidajensa lafiya. Mun gode, mun gode. Mun gode, Allah ya saka kowa da alkhairi.
Ke fa me za ki ce?
Ana Abubakar Abdulsalami ne mahaifin Hanifa.
To mahaifiyar tata me za ta ce?
Alhamdulillah.
To a yau dai za mu iya cewa dukkanin al'ummar musulmai suna cikin farin ciki, musamman waɗanda suka sha kuka da takaici lokacin da aka hallaka Hanifa, yarinya 'yar shekara 5, yarinya mai matuƙar shiga ran al'umma, wanda dai aka aikata mata ta'addanci bata ji ba bata gani ba ta hanyar bata shinkafar ɓera a cikin shayi, wanda hakan ya sa yarinyar har ta ce gagarin kunan. Kazalika aka ɗauke ta cikin buhu aka je aka binne ta. Abin dai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin dai Abdulmalik Tanko ya aikata rashin imani tsantsa ga Hanifa, wacce ta kasance ɗaliba a cikin makarantar da ya kasance shugaba a ciki, wanda wannan za mu iya cewa amincewa ne da iyaye suka yi suka miƙa 'ya'yansu wato ga malamai, amma wani lokaci akan samu bara gurbi waɗanda suke cin amana ƙarara. Abdulmalik Tanko dai ya samu abin da ya kamata ya samu a matsayin tukuicin abin da ya aikata, saura kuma in ya je ya haɗu da Allah, wannan Allah shi ya san yadda zai yi da shi. Kafin nan dai bara ku ji wato shugaba ko kuma mu ce Attorney General na shari'a na jihar Kano yadda ya fitar da batun daki-daki da hukuncin da kotu ta yi da kuma irin albashin da kowa ya samu a matsayin tukuici ga hukuncin kotu a cikin su ukun.
Wanda kuma na biyu, shi na ɗaya ya yi sata, kuma na wanda ake tuhuma na biyu ya sani amma bai faɗa ba, to shi ma hukuncin da za a mai daidai hukuncin da wanda ya sace ɗin ne, wanda shi ne na kisan kai, wanda kuma kotu sai su biyun nan ta same su da wannan laifi ta yanke musu hukunci. Ita wadda ake tuhuma ta uku kuma an ba ta shekara 2 saboda yunkurin aikata wannan laifi da ta yi, ba a same ta da wani laifi a cikin sauran wancan laifuffukan ba. Tabbas mun ji daɗi da wannan hukunci, kuma wannan ya tabbatar ya nuna da cewar harkar shari'a, ma'aikatar shari'a tana aikinta yadda ya kamata. Haka zalika kuma jami'an tsaronmu na wanda suke cikin kayan gida da kuma 'yan sanda ya tabbatar da cewar suna aikinsu kamar yadda ya kamata, saboda yin aikinsu ne ya tabbatar bincike ya yi kyau, wanda kuma mu muka lura akan haka muka yi wannan shari'a aka samu wannan nasara.
Masu kallo da sauraro su ji, akwai shekaru da aka yanke waɗannan mutane da za a kashe su ta ɓangaren rataya. An ware wasu shekaru, ba a ganin cewa wannan shekaru da aka ce za su yi a gidan yari kamar a ba su a hangin ɗinsu zai zamanto wani abu kamar ƙalubale ga shari'a?
A'a, babu ko ɗaya. Ai laifuffuka ne kala-kala. In ka samu mutum da laifin ya yi kisan kai, sannan kuma ka same shi da laifin wani laifin daban ko laifin ya yi sata ko wani abu, ai dole ne kowane laifi sai ka yi mai hukunci a kai. Saboda haka ba wani ƙalubale a wannan da zai jawo ko kaɗan, babu ko kaɗan. Duk kowane hukunci yana zaman kansa ne.
Yanzu ka gamsu da hukuncin da aka yi?
Sosai kuwa, 100%.
Mun gode.
To jawabi kenan kuka saurara daga bakin Attorney General na jihar Kano, wanda ya bayani daki-daki game da hukuncin da kotu ta ɗauka kan Abdulmalik Tanko. Allah Ubangiji ka tsare mu da sharrin zuciya, ka tsare mu da kuma aikin da na sani.
Domin an ce son zuciya ɓacin ta. Wannan shine ƙarshen rahoton da za mu kawo game da wannan batu, sai dai wala Allah wani abu sabo ya tashi, za kuma ku ji mu insha Allah daga nan Taskar Al'umma.